Lokaci, assalamu alaikum. Safiya Sale ke muku fatan alheri tare da fatan kuna lafiya. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na Tsarabar Mawallafa. Shirin da ke kawo muku labarai daga daɗaɗɗen littattafai na Hausa waɗanda haziƙan marubuta suka wallafa da nufin ilmantarwa, nishaɗantarwa, game da faɗakarwa. A shirin da ya zo kafin wannan, mun tsaya ne a daidai inda Ismail yake cewa, Umma, ya kamata ku fahimci cewa yarinyar nan fa bata da laifi. Gwiwa bibbiyu yayi a gaban umman tasa. A nan muka tsaya, yanzu za mu ɗaura. Tausayi ya bata kasancewar bata son ta ga ɗan autan nata a wani hali. Dafa masa kai ta yi ta ce, ya isa haka. Bana so na ga kana wannan kukan. Zan yi bakin ƙoƙarina don ganin abban naka ya janye wannan maganar. Cikin ɗoki ya miƙe ya runguma mahaifiyar tasa. Na gode Umma, don Allah ki ƙoƙarta Umma na. Gaskiya Hajiya Babba, na gaji da irin wannan tozartan. Kin san Allah zan haɗa nawa inawa na bar gidan nan. Cikin sauri ta ɗago ido tana kallon ta, cikin rashin fahimtar zancen. Haba Hajiya, me yasa kike irin wannan zancen? Sai da ta share ƙwallar idonta sannan ta ci gaba. Yanzu a ce kullum mu kenan sai an zo har cikin gidan nan a ci mana mutunci, ko kuma a tari 'ya'yanmu a ci musu mutunci. A makaranta ba a bar su ba. Haba dan Allah, wallahi ba zan iya ci gaba da jure wannan wulaƙancin ba. Haba Sadiya, wannan abu fa ƙaddara ce Allah ya ɗora masa, sai dai mu ci gaba da yi masa addu'ar Allah ya yaye masa, Allah ya shirye shi. Ya ɗaura wa kansa. Dan bala'i ce mutum baya girma, duk irin wannan zuri'a da Allah ya baka ba za ka daina asharanci ba. To mu me amfanin mu kenan? To ya za mu yi ne Sadiya? Babu inda za ki je. Mu dai ci gaba da yi masa addu'a kuma mu ringa nuna masa aibin wannan abu. Bebin Ummi ce ta rarrafo ta zo ta kama ƙafafuwan Hajiya Sadiya. Da sauri ta daka mata tsawa, ke shegiya kul kika taɓa ni. Tsawar da ta yi mata ce ya sa yarinyar ta firgita ta sa kuka. Haba Sadiya, ina ruwanki da yarinya na kuma? Wallahi yaya na tsani yarinyar ne. Ke ba ma ita ba, har Saudat ba na son ganin su. Allah ya kyauta, in ji cewan Ummi. Kwanan Nazifi 5 aka sallamo shi daga asibiti. Shi ko Jamilu sai da hannunsa ya warke sannan aka sallame shi. Abdulrahman ne ɗauke da jakar matafiya a hannunsa. Kai kuma ina zuwa, ko lokacin komawar taka yayi ne? In ji Hajiya Bintu. Bayan ta ƙare masa kallo. Cikin ɓacin rai ya ce, wallahi Ummi ba zan iya zama a garin nan ba. Da sauri suka dube shi, saboda me? Haka kurum mu kenan ana yi mana gori, ni wallahi gara ma na bar garin, in ya so Daɗi ya yi ta abin da ya ga dama. Ni bana nan, babu mai goranta min. Ya share hawayen idonsa. Nana Firdaus ce da su Zainab suka fito daga ɗakin kwanansu. Ni wallahi ba zan iya zama ina ganin abin da Dadi yake yi ba. Gwara in koma ina ne in tafi. Ya durƙusa a gaban iyayensa. Momi, Ummi, ku yafe mini. Hajiya Sadiya ce ta iya buɗe baki, to yanzu ina zaka? Ko wajen aikin naku zaka koma? Momi, ba wani wajen aiki domin ma'aikatar mu na gaya muku an rufe, sai bayan shekara 2 za a buɗe. Ni kawai tafiya zan yi. Duk inda Allah ya tsaida ni shikenan. Yara suka sa kuka. Don Allah yaya ka zauna, kar ka tafi ka bar mu. Hararar su yayi ba tare da yayi magana ba. Miƙewa yayi da niyyar tafiya. Hajiya Bintu ta dube shi cikin tausayawa. Kaga, bana son shashancin banza. Maza ka mai da kayan nan, ka koma ciki. Kuka ya saka, haba Ummi. Dan ba fita kuke yi ba fa, da kun tausaya mana. Ana cikin haka ne sai ga sallaman wasu mata sun shigo. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam, su Hajiya suka amsa. Bari in ɗauko muku lemu. Yi zamanki, in ji ɗaya daga cikin matan da suka zo. Ba shan lemo ne ya kawo mu ba. Mu ma mun bar lemo a gida. Cikin yatsinar fuska ta ci gaba da cewa, dama abin da ya kawo mu akan maganar auren Ismail da Zainab ne. Zainab wacce tun da suka shigo ta koma bayan bathroom ta laɓe don jin abin da ya kawo su. Mu yanzu maganar aure mun fasa, yaro ya janye baya son ta. Don haka aure an fasa. A ba mu kayan mu. Suka miƙe tsaye da niyyar tafiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi Zainab ta rinƙa ja a bakinta. Dafa ƙirji ta yi, na shiga uku. Da ƙyar ta iya rarrafawa zuwa ɗakinta. Shikenan.
Ba komai, Allah ya haɗa kowa da rabonsa. Amin, in ji matar. Rabon alheri ba irin wannan ba. Ke, kin ga kar ki zo ki nemi ki ci mana mutunci. Ƙarya kuke, ba ku isa ba. Aure ne kun ce kun fasa, to ba shikenan ba? Ko ce muku aka yi muna neman kai da yarinyar ne? Oho dai, mu dai mun fasa, a kai gaba. Hajiya Bintu ta miƙe gaba da kamo hannun Hajiya Sadiya. Sadiya, ƙyale su don Allah, kar ki ƙara magana. Bayan Allah ku yi haƙuri, Allah ya ba mu alheri. Hajiya Sadiya ta yi faɗan da ya ishe ta, iskancin banza, iskancin wofi. Wallahi ya ke kike tankwasa ni kai. Wallahi duk wata shegiyar matar da ta kuma zuwa ta yi mana cin mutunci, wallahi sai inda ƙarfi na ya ƙare a kanta. Kusan minti 30 Hajiya Sadiya ta kwashe a kan Zainab, wacce ta yi nisa cikin kuka da tunani, tausayinta ne ya kama ta. Dafa kafaɗarta ta yi. Ki yi haƙuri ‘'yata, ki kwantar da hankalinki, in Allah ya yarda Allah zai miki tukuicin alheri. Zama ta yi a gefen gadon da Zainab take kwance. Cikin kuka Zainab ta ɗora kanta a cinyar Hajiya Sadiya. Kuka take babu sassautawa. Nana Firdausu da Sauda suka shigo rai a ɓaci. Au, anti kuka kike? Me na kukan? Kawai ki share Ismail ɗin banza da zaki zauna kina ɓata lokaci a kansa. Cikin zafin zuciya Zainab ta dube ta gami da nuna ta da ɗan yatsa. Ke, dakata, kar ki ƙara maimaita maganar nan. Ismail ya fi gaban banza a wajena. Kar ki ƙara zagar min shi. Gaba ɗaya babu wanda bai yi dariya ba. Au, dan na faɗi wannan maganar, ai shikenan, za ki ga Ismail ɗin banza. Wallahi momi ba zan iya haƙura da son Ismail ba. To, in baki haƙura ba ya zaki? Ko baki ji abin da iyayen shi suka ce ba ne? Ni dai momi na san Ismail yana so na, ba zai iya rabuwa da ni ba. Ta sake fashewa da kuka. Don Allah momi ki taimake ni ki ba su haƙuri. Me na yi musu? Ni ina son ya Ismail, shi ma yana so na. Wai me na yi musu ne momi? Ta ƙara fashewa da kuka har da shashsheka. To ni dai bana son yawan kuka, ki bar wa Allah zaɓi. Ta miƙe da niyyar fita. Yau ne ranar komawar 'yan sakandare. Nana Firdausi, Saudat da Safiya da Fadila sun gama shirinsu cikin atamfa a England, wacce aka yi musu riga da skirt anko suka yi. Abdulrahman ne ya yi musu shopping ɗin komai abin da za su buƙata. Ya Jamilu kuma kayan kwalliya ya haɗa musu. Shi ko ya Nazifi kuɗi ya ba su, shi ma Dadi kuɗi kawai ya ba su, kasancewar yayyensu sun gama yi musu siyayyar komai. Hajiya Sadiya da Ummi suka sa su a gaba suna musu faɗan su kula da kansu, su iya zama da jama'a. Kasancewar farin shigar 'yan boarding ne, sun gama JSS ne a jeka ka dawo, za su shiga SS1 ne yanzu. Shi ma Abdulrahman ya koma Kaduna, Jamilu kuma ya koma Misra, amma wannan karon da Nazifi aka koma, kasancewar ya ce rashin zamansu a gida shine maganin ganin cin mutuncin da ake yi musu game da mahaifinsu. Gida ya rage daga Zainab sai Auwal, Alhassan da Usain, sai kuma Husna da Ramlat, sai kuma bebin Ummi. Alhaji Rabi'u na zaune a falo sai Hajiya Bintu a kusa da shi, yayin da Hajiya Sadiya ke can cikin kicin tana ƙoƙarin haɗa wa Alhaji tea da wainar ƙwai, kasancewar ba sa barin sa ya ci abincin 'yan aiki. Cikin nishaɗi Alhaji yake karyawa, ganin yadda matan nasa suka caɓa kwalliya da wani ɗan ɗasheshen las ruwan madara, wanda aka kashe naira wajen biyan kuɗin ɗinka shi. Ya dube su, a gaskiya na fi kowa sa'ar mata. A koda yaushe in na dube ku ina alfahari da ku. Ya kurɓi ruwan shayin shi wanda in ka gan shi kai bai karatu sai ka rantse cewa koko ne saboda kaurinsa. Gaba ɗaya matan suka sha kunu kamar ba su ake koɗawa ba. Mamaki ya kama shi ganin canjin halayyar tasu. Hajiya Bintu, me kuma ya faru? Cikin shan kunu da jan aji ta ce, me ka gani? Ita ko Hajiya Sadiya wasa da ƙasar las ɗinta kawai take kamar bata san me suke faɗa ba. Ya sha jinin jikinsa amma ya ƙame. Ai na gani kamar ranku a ɓace yake. Me ke faruwa? Don Allah ku yi saurin sanar da ni. Kar ku ɗaga min hankali. Kun san bana son ganin ɓacin ranku gaba ɗaya. Tunanina kuncewa yake. Kamar haɗin baki gaba ɗaya suka fashe da kuka. Subhanallahi, me yake faruwa ne? A duniya ba abin da Alhaji Rabi'u ya tsana irin ya ga matansa a cikin tashin hankali. Gaba ɗaya ya gama ruɗewa, kamar zai zare. Haba hajiyoyina, so kuke nima ne kukan ne? Don Allah don Annabi ku yi shiru. Wai me ya faru ne? Ya miƙe tsaye ya sa su a gaba. O ni Rabi'u, yau na ga ta kaina. Don Allah ku sanar da ni halin da ake ciki. Hajiya Bintu, me ya faru? Me na yi muku?
Ba kwa son ku ga hankalina a kwance ne? Kamar yadda kai ma baka so ka ga namu hankalin a kwance ba, in ji Hajiya Sadiya. Haba Sadiya, akwai namijin da ya fi ni son ganin kwanciyar hankalin matansa kuwa? Ni kuwa me na yi muku? A kullum ba a rasa wanda zai zo gidan ya ci mana mutunci a kanka. Haba Alhaji, me muka rage maka? Ko ba ma baka hakkinka ne? Suka zuba masa ido. Hajiya Bintu ta ci gaba, idan kuma gamsar da kai ne ba ma yi to sai ka gaya mana. In kuma ka gaji da mu ne, Alhaji, sai ka gaya mana. Suka sake fashewa da kuka. Wallahi Alhaji, idan gajiya kai da mu sai mu kauce mu bar maka gidanka. Subhanallahi, ni fa kuka ne bana so. Ko me na yi muku ku gaya min, insha Allah zan gyara. Ko da yaushe sai ka dinga sauraron matan banza a waje, kai kenan gidan magajiya ko kuma su su same ka a ofis. Haba Alhaji, ai wannan ba girman ka ba ne. Dubi yarinyar nan halin da ta shiga, duk mutumin da ya kalle ta sai ya tausaya mata. Irin soyayyar da suke da yaron nan Ismail, yanzu gashi nan abin da kake shukawa ya ja mata tashin hankali. Yarinya duk ta bi ta rame ta lalace, ko abinci ba ta ci. A to idan zaka canja hali gara ka canja, domin mu dai Allah ya ba mu ƴaƴa mata. Gashi nan an soma goranta musu har ana ƙyamatar auren su, in ji Hajiya Bintu. Tunda suka soma zancen su ƙirjin Alhaji yake dukan uku uku. To fa, yau matan nan ne ma suke su ƙure ni, abin da yake faɗa a zuciyarsa kenan. Bugun ƙofar falon da suke ciki ne ya katse musu maganar da suke shirin yi. Kowa ya zuba wa ƙofar falon ido. Momi, a buɗe mana. Hussein ne da Alhassan suke bugawa. A guje suka faɗo. Momi, antinmu kuka take a ɗakinta. Hajiya Sadiya ta kalli Alhaji. Ka ji ko? Ai wannan yarinyar sai an mata da gaske, in ba haka ba sai wani ciwo ya kama ta. Me ya same ta? Alhaji ya tambaya. Hajiya Bintu ta haɓe baki. Ai sai taitayi, ita ce wahalalliya. Da gudu Husna ta shigo. Ummi, Momi, anti ba ta da lafiya. Zo ki gani, bacci take yi amma idonta yana buɗe. Sai wani abu da yake fitowa daga bakinta. Da gudu Hajiya Sadiya ta fita ta nufi ɗakin. Subhanallahi, Zainab, Zainab, ta shiga jijjiga ta. Zainab shiru. Da sauri ta janyo wayar Zainab ta buga falo. Alhaji, ba ta da lafiya, ku kawo taimako, Zainab za ta mutu. Shi ma da sauri ya faɗo ɗakin, me ya same ta? Ya shiga danna lambobin likitansa Dr. Kabir. Da Allah ka yi sauri, ina son ganin ka. Cikin minti 15 Dr. Kabir ya bayyana. Har a sannan Zainab na sume bata san me ake yi ba. Doctor ya buɗe jakarsa ta likitoci ya fito da abin awon mara lafiya ya soma duba ta. Alhaji, me yake damunta? Ya ci gaba da ƙoƙarin duba ta. Abin awo ya sa a ƙirjinta don jin yadda numfashinta yake fita da yadda yake jin ƙirjinta na bugawa. Sannan ya buɗe idonta da harshenta. Alhaji yana tsugune a gefensa. Wallahi doctor, ni ban ma san wani abu na damunta ba. Ya waiwayi Hajiya Sadiya da ke tsugune tana hawaye. Sadiya, ko kun san abin da ke damunta? Wallahi lafiyar ta ƙalau, ɗazu nan muka rabu da ita har tana yi wa ‘'yar uwarta kwalliya. Dr. Kabir ya jinjina kai. Gaskiya Alhaji, akwai abin da ta sa a ranta wanda ku ba ku sani ba, amma ta kwana biyu da ciwon. Ya zaro allurai da roban ƙara ruwa ya ɗaura mata a hannu, sannan ya tsira allura a cikin ledar ruwan da yake shiga jikinta. Kana ya juyo ya dubi Alhaji tare da cewa, Alhaji, ina ganin a matsa mata da tambaya ko don a san abin da ta sa a ranta. Insha Allah doctor. Cikin minti 10 Zainab ta farko daga suman da ta yi. Wayyo ƙirjina, ta dafa ƙirjinta. Da sauri suka matsa kusa da ita. Sannu Zainab, Alhaji da kansa ya kamo hannunta. Zainab, me ke damun ki ba za ki sanar da ni ba har sai kin jawa kanki mugun ciwo? Hajiya Sadiya ta matsu. Zainab, sannu kin ji? Wasu siraran hawaye ne suka zubo daga idanun Zainab. Ta jija leɓenta na ƙasa game da rintsa ido. Momi, ba ni ruwan sanyi. Sai a sannan Hajiya Bintu ta shigo. Zainab ta dube ta. Wasu hawaye masu zafi suka sake kwaranyowa daga idanuwanta. Dokta ya ce kar a bata ruwa yanzu. Ki yi haƙuri. Mai sauraro, a nan za mu dakata a cikin shirin namu na yau. Za mu ɗaura daga inda muka tsaya a gobe. A madadin ni Safiya Sale wanda nake karantawa. Gidan rediyon Drumbeat News muryar Birtaniya sashen Hausa ya ɗauki nauyin kawo muku nauyin shirin, nake cewa a huta gajiya.